Iya kama ɓarawo ba sai ya kama ka. Eh, abubuwan da kika faɗa mana ya isa a dube su a yi nazari, amma ba zai isa gamsasshiyar hujjar da za a tunkari kotu da ita ba kai tsaye, sai an yi dogon bincike da taka-tsantsan saboda kotu ba gun wasa ba ne. Wannan maganar sai ta jefa mu a wahala. Umma ta yi farat ta ce, "Yauwa Alhaji, abin da nake son ka kalla kenan. Mutum yana cikin zamansa lafiya bai dace ya ɗauko wa kansa abin da zai zama fitina gunsa ba. Wannan magana ce mai sarƙaƙiya." Jidda ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Allah zai fitar da mu. Ni dai addu'ar ku nake nema. Ina ji a jikina wani nauyi ne ya hau kaina wanda ya zamo dole in yi magana a cikin wannan lamarin. Idan na zauna ina jin tsoro za a yi kwaɓa." Gaba ɗaya suka yi shiru. Kowanne zuciyarsa ba ta gamsu da abin da Jidda ke niyyar yi ba. A san ransu Abba ya hana magana. Amma ga mamakin su sai ga Abba na cewa, "Allah ya taimake ki Jidda. Allah ya tsare ki, dama kowa ya san Fatima ba ita ta yi kisan nan ba. Fatima ba za ta kashe Khalifa ba." Daga wannan rana rayuwar Jidda ta kasance a ɓoye, babu wanda ya san tana Kano sai 'yan gidansu, har zuwa ranar da kotu ta zauna don yanke hukunci. Ƙarshe tun da dai wacce ake zargi ta amsa wa kotu ƙarara cewa ita ta yi kisan. A ranar Fatima fuskarta ba tashin hankali sosai, idanuwanta ba hawaye, sai dai jawur da suka yi. Yau kotun ta cika maƙil, 'yan uwan Fatima har waɗanda ba su taɓa halartar kotun ba yau sai da suka zo. Ummi na zaune kusa da su, Inna kamar yadda ta saba kanta na ƙasa. Fatima na tsaye kan mambarin amsa ƙara. Bayan mai karanto ƙara ya karanto, kafin kowa ya ce komai sai aka ji Barista Abbas ya tashi ya nemi izinin magana. Alƙali ya ce yana da damar yin hakan. Ya yi godiya sannan ya shaida wa kotu cewa yau ya zo da babbar hujjar da za ta gamsar da kowa cewa ba Fatima ce ta yi wannan kisan ba. Aka ba shi izinin gabatar da hujjarsa. Wata ƙofa ce ta buɗe, Jidda ce ta fito, lamarin da ya sa kallo ya koma kanta. Ana shirin ganin abin da zai faru, ita ma Fatiman kallon Jidda kawai take yi cike da mamakin lamarin, kamar yadda fuskar kowa a kotun ya nuna, cikin waɗanda suka san Jidda. Kowa ma kenan, ballantana babbar aminiyarta Ummi. Barista Abbas ya gabatarwa da kotu Jidda da kuma roƙon kotu ta ba Jidda damar gabatar da bayanin da take ɗauke da shi. Aka ce duk za a iya yin hakan. Bayan Jidda ta yi sallama ta fara da faɗin, "Ina gidan da nake zaune birnin London. Wani yammaci na ji wayata na ringin. Ina ɗaukowa na ga lambar babbar aminiyata Ummi. Hakan ya sa na ɗaga da sauri muka gaisa na tambaye ta labarin gida da rayuwa. Ta ce komi lafiya Jidda, sai dai ni ina cikin matsanancin tashin hankali wanda ya sa rayuwata ma gaba ɗaya ta fita daga raina. Na ce subhanallahi, me ke damun ki kike faɗin haka? Ta ce to Jidda, a iya sanin ki dai kin san tun tasowata, ma'ana lokacin da na mallaki hankalin kaina, babu abin da yake barazana da duk wani farin cikin rayuwata wanda ya wuce Dr. Khalifa ko? Na amsa mata in, na sani Ummi. Ta ce to Dr. Khalifa shi ne matsalata. Ko kin san cewa zancen aurensa da Fatima ya tabbata? Na ce to ki yi haƙuri mana Ummi. Ni dai na san duk abin da ke faruwa Allah ne ya hukunta hakan zai faru. Sai dai ki yi haƙuri domin ko lamarin na Ubangiji yacce ya ƙaddara haka zai faru. Cikar imanin musulmi yadda da ƙaddara cikin abin da ya yi wa mutum daɗi ko akasin haka. Ummi ta ja dogon numfashi ta ce, Jidda, kina nufin in haƙura da Dr. Khalifa? Duk lokacin da na ɓata ina jiran dawowarsa daga Germany ya tashi a banza kenan? Na ce bai tashi a banza ba idan har za ki yi aiki da shawarar da zan baki. Abin da nake so ki gane shi ne, idan zuciyar mutum ta damu da son wani abu kuma bai samu ba, ya dangana ga Allah ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri, ya ƙaddara cewa Allah ne bai ƙaddara abin nan da rabonsa ba ne, to Allah zai dubi niyyarsa ya musanya masa abin nan da wanda ya fi shi. Don a lokuta da dama mukan so abin da ba alkhairi ba ne gare mu. Abin da nake so in kai ki gare shi Ummi shi ne ki ƙaddarar Dr. Khalifa ba rabonki ba ne, a bisa abin da Allah ne ya ƙaddara ba wani ba. Domin wani ko wata bai isa ya ƙwace maka abin da Allah ya ƙaddara rabonka ba ne. In dai kin yarda da haka to sai ki yi haƙuri. Na san abin da ciwo, amma in kin daure kin yi haƙuri don Allah zai miki maganin damuwarki. An ce idan so cuta ne haƙuri magani ne. Ummi ta ja dogon numfashi ta ce Jidda, haƙiƙa shawararki ita ce a kan hanya, amma wannan hanyar bin ta ba zai yiwu ba. Idan na bi ta mutuwa zan yi. Na ce haba Ummi, yaya za a yi a ce wanda ya bi hanyar gaskiya ya mutu? Ta ce Jidda, ba zan taɓa iya haƙuri da Dr. Khalifa ba. Idan kuwa na ce zan haƙura da shi to mutuwa zan yi. Na ce to ni dai kuma ban san abin da zan ce miki ba. Ummi, ba ni da abin da zan ce sai dai ki yi haƙuri. Ta ce ba zan yi haƙuri ba Jidda, na yarda na rasa Dr. Khalifa, amma yacce na rasa shi sai dai kowace mace ta rasa shi. Babu macen da za ta more shi. Na ce Ummi, me kike nufi da faɗin haka? Kai tsaye ta ce kashe shi zan yi. A nan ne Jidda ta yi shiru, yayin da jama'ar kotu suka ruɗe da hayaniya ana faɗin la haula wala quwwata, wasu na ta salati, sai da aka tsawatar sannan kowa ya yi shiru.
Mai shari'a ya dubi Jidda ya ce, kotu ta ji abin da kika ce. Akwai ƙarin bayani ko shi kenan hujjar taki? Sannan kuma akwai shaidar da za ki tabbatarwa da kotu cewa kun yi wannan magana da wacce kika kira Ummi? Ta gyaɗa kai ta ce, ina da ƙwaƙƙwarar hujja ya mai shari'a. Cikin ruɗani ta tambayi Ummi, kashe shi za ki yi? Ta ce, abin da kunnenki ya gaya miki shi nake nufi, tare da ƙara tabbatar miki da hakan, kar ki ɗauka da wasa nake. Na katse ta na ce, Ummi, an taɓa irin wannan maganar da wasa? Ta ce, yauwa, gara da baki wahal da kanki ko gun shakkar abin da na faɗa ba. Na yi ajiyar zuciya na ce, Ummi, meye dalilin da ya sa za ki furta wannan maganar mai tada hankali? Ta yi dariya ta ce, na gaya miki idan har na rasa Khalifa to sai dai kowa ya rasa shi, har iyayensa da kowa nasa. Na ce, amma lallai yau Ummi na tabbatar baki da hankali kuma baki da tunani. Ta ce, in dai akan son Dr. Khalifa ne ba damuwa. Duk abin da za ki kira ni kin yi daidai. Idanuwana a makance suke, babu abin da zan hango illa abin da na sa a gaba zan aiwatar, wanda shi nake ganin zai bani mafita. Haka kunnuwana a toshe suke, ba zan iya sauraron kowane nasiha ko gaskiya ba. Da a ce zan bi hanyar gaskiya, wannan hanyar da kika nuna mini ba zan kauce mata ba, tunda hanya ce ta haƙiƙanin gaskiya. Na marairaice murya. Ummi, bakinki ne ke furta wannan kalma na ta'addanci, ki ji tsoron Allah ki daina faɗa. Ni har kin sa tsoro ya kama ni. Ta bushe da dariya ta ce, ki daina damuwa Jidda. Babu wanda na taɓa faɗawa wannan maganar sai ke, kuma na gaya miki ne saboda ke ɗin sirrina ce. Babu maganar da ba zan iya gaya miki ba, duk nauyinta kuwa. Na ce, me amfanin gaya mini ɗin tunda na baki shawara kin ƙi ɗauka? Har da bakinki kin ce abin da na faɗa gaskiya ne. Ki yi wa Allah Ummi, ki yi haƙuri da Dr. Khalifa, kada soyayyarsa ta sa ki haukace, don ni na fara zargin kin samu taɓin ƙwaƙwalwa ne. Lafiya ta ƙalau kike ba za ki dinga furta wannan mummunar lafazin ba. Ta ce, lafiya ce ta sa ni furtawa kuwa, Jidda, zan kuma aikata. Na ce, to meye laifin Khalifa don bai so ki ba? Ana soyayya dole ne? Ke yanzu za a tursasa ki son wanda ba kya ra'ayinsa? Ta ce, ni ma ban ce miki Dr. Khalifa ya aikata min wani laifi ba. Zan kashe shi ne don kowa ya rasa shi saboda sun nuna min rashin tausayi shi da iyayensa. Sun san ina son Khalifa. Amma lokaci ɗaya da ya dawo daga Germany ya rikice a kan cewa Fatima yake so. Sai suka watsar da komi, ba sa kallon kowa sai ɗansu. Suka fifita buƙatarsu a kan ta kowa, aka ba shi Fatima saboda gata, ana buƙatar farin cikinsa.
Idan har Khalifa zai kasance cikin farin ciki to ba su damu da kowa ba da komi ba. Wannan ne dalilin da ya sa zan kashe shi kowa ya rasa. Na ce, kai lallai Ummi kin cika mara hankali. To na ji za ki kashe shi, ba kya tsoron ke ma kar a kashe kin? Kin san fa hukuncin wanda ya kisa kashe shi ake yi, ko ba ki san da haka ba? Dariya sosai ta yi ta ce, na sani mana Jidda, ai ni mutuwa hutu ce gare ni da akan rashin Khalifa. Ke bari in gaya miki wani abu. Matuƙar ina cikin duniyar nan ba zan bar Khalifa ya rayu da wata ɗiya mace ba. Ko zan yi haƙuri da auren Khalifa ba dai Fatima ba, don Fatima ta ci amanata, ta yaudare ni. Na gama gaya mata sirrin zuciyata da niyyar ta taimake ni ta sama mini fada a zuciyar Khalifa. Amma ina, maimakon ta yi min hakan ganin son da Khalifa yake mata, sai ta yi amfani da wannan dama ta bi hanyar da ta mallake zuciyarsa har ya dinga nunawa tamkar zai mutu ne idan ya rasa ta. Duk fa Fatima da Khalifa sun san halin da nake ciki, ba su tausaya min ba. Duk da ko ke ɗin nan ba ki san sirrin zuciyata cikin abin da ya shafi Khalifa ba yadda Fatima ta sani. Ta san yadda nake kwana ba na barci. Ta san yadda nake kwana idona na zubar da hawaye. Ta san yadda nake yini ba ci ba sha, duk saboda na rasa Khalifa. Amma Fatima ta share ta shiga fafutuka a kanta, sai da ta mallake shi. Ita kaɗai yake kallo. Ita ce a gabansa. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce yadda na rasa shi ita ma ta rasa shi. Na ce, don Allah Ummi, me zan gaya miki ki fuskanci cewa wannan kuskure ne babba za ki tafka. Duk wannan abubuwan da kike faɗa ba hujja ba ne wanda za ta sa ki raba Fati da Khalifa ta wata hanyar ma, ballantana ta wannan mummunar hanyar. Don Allah Ummi ki yi haƙuri. Ta ce, Jidda kar ki ɓata bakinki. Da a ce zan iya yin haƙuri da tuni na ba wa kaina haƙuri. Na ce, na ji, ki bi duk hanyar da za ki bi don ganin kin raba su, amma ba wannan ba. Ta ce, Jidda, kuɗinmu da yawa sun salwanta a kan in raba Fati da Khalifa, in ja hankalinsa, sai ya kasance ma kamar soyayyarta ake ƙara masa. Babu wata hanya da za ta yi tasirin raba su sai wannan hanyar da zan bi. Dole in bi ta, ki yi haƙuri kawai. Na ce, to na ji, ta wace hanya za ki bi ki kashe shi? Ashe ke 'yar ta'adda ce ban sani ba. Ta bushe da dariya ta ce, duk lokacin da kika samu labarin an kashe Dr. Khalifa, ni Ummi ni na kashe shi. Idan kin dawo kya ji bayanin hanyar da zan bi. To nan ne ta kashe wayarta. Tun daga wannan rana ban sake samun ta a waya ba. Hankalina ya tashi sosai. Idan na yi yunƙurin kiran wani sai in ji a jikina kamar ba da gaske Ummi take ba.
Ko kusa ban yarda za ta iya aikata kisan kai ba. To kada ya kasance na faɗa ita kuma ba gaske take ba. Da na rasa yadda zan yi, sai na yi shiru na ci gaba da addu'a. Ba a daɗe da yin haka ba wata.